Ji, duk wanda ya ƙara muƙabala, duk Kiristan da ya ƙara muƙabala da malamin Musulunci, na rantse da Allah ya kafirta. Wallahi ya kafirta. Ku Kiristoci, ku kun riga kun sani da cewar faman da muke yi bisa ga Littafi Mai Tsarki fa, ba wai fa da nama da jini ba ne, da mugayen shi ne. Jama'a, salamu alaikum. Ismail S. Aibu na dawo. Bara na ba 'yan uwana Kiristoci shawara. Su ne kawai zan ba shawara. Wannan bata shafi wani mutum daban ya shiga profile ɗina ya ji mun wannan issues ɗin ba. Da 'yan uwana nake Kiristoci waɗanda aka mai da mu koma baya a ƙasarmu Najeriya. Maganan da zan yi, na ji wasu Kiristoci suna maganan za su tafi muƙabila da Baban Chinedu. To a gaskiya bara na gaya muku, rai gare mu shine Yesu, mutuwa kuma riba ce. Amma dai shawara, gwamnonin nan da ya lissafo, wai in a Kano za a same shi, in a Bauchi za a same shi, in a Jigawa za a same shi, in a Zamfara za a same shi, wai shi zai ba gwamnati, zai gaya gwamnati magana, za ta ba da matakan tsaro. To bara ku ji in gaya muku, Kiristoci, ku ankare. Wannan sun ritsa, za ta ritsa da ku, domin duka state state ɗin da kuka ji na kira ko kuma shi ya kira, kowanne gwamna nasu baya goyon bayan Kiristoci. Akwai Kiristoci a jihar, Kiristoci sun sha wahala wajen kada ƙuri'unsu domin su zaɓi waɗannan mutane, amma shirin da suke yi shine su kashe mana manyan fastoci masu ilimi. Wato gwamnati ta so ta yi amfani da wata manufa a ƙasarmu Najeriya, maganan kidnappers, ta haɗa rikici a yi kamar da baya. Talakawa suka gane ba su yi ba, ba su yi wannan rikicin ba, sai ta ƙara fito da kidnappers ƙauye-ƙauye su je su ta kwashe mutane suna kokkone su a coci. Talakawa Kiristoci ba ku yi magana ba. To shi ne ya sa gwamnati sai ta fito da Rarara a matsayin ɗan tawaye, ɗan ta'adda Najeriya. Shi ne nan ma ba ta yi tasiri ba. Shi ne sai suka ƙara zama, suka ƙara ƙirƙiro Baban Chinedu ya zama ɗan arniya, ya dawo yana wulakanta mana addini, yana ɗora sunan Bible, yana zagin Annabi Isa, yana zagin Littafi Mai Tsarki. To shi ne ya sa yanzu kuma na ji sun haɗa kai suna ruɗan Kiristoci wai za a je a muƙabala. To gwamnatin Najeriya, Kiristoci, ba za ta ba ku komai ba. In dai gwamnatin Najeriya ce, ba za ta tsinana muku komai ba, kuma ba za ta taɓa tsinana muku wani abun da za ku yi amfani da shi ba, face tashin hankali da damuwa, face ta muku sharri, ta wa 'ya'yanku sharri. Amma guarantee kashe ku za a yi. Kar wanda ya yarda ya je muƙabilan nan. Kuma ku ji, duk wanda ya ƙara muƙabala, duk Kiristan da ya ƙara muƙabala da malamin Musulunci, na rantse da Allah ya kafirta. Wallahi ya kafirta. Ku Kiristoci, ku kun riga kun sani da cewar faman da muke yi bisa ga Littafi Mai Tsarki fa, ba wai fa da nama da jini ba ne, da mugayen shi ne. Kuma bara ku ji in gaya muku, idan muka duba cikin Revelation, ai akwai wannan 666, wato 666, akwai Antichrist, akwai labarin Antichrist. Ku kuna tunanin da cewar idan nassin Ubangiji bai cika ba, dan girman Allah, yaya za mu ɗauki Littafi Mai Tsarki? Ai dama dole ne sai an ƙirƙiro waɗannan abubuwan da za a wulakanta mu, a bashe mu, a ci mana mutunci, ai kafin ƙarshen zai zo. Ku tuna fa, sai Iblis ya karɓi mulkin duniya shekara 1000, kafin nan Ubangiji Allah zai sako mulkin adalci na fiye da shekara 1000. Ko ba haka ba? To kada ku je muƙabalan nan. Muƙabalan da za ku yi da Baban Chinedu, muƙabalan nan kafirci ne, ba muƙabala ba ne, zubar da kamar inda ba su san darajar littafinsu ba, kamar inda kansu bai haɗu ba, kamar inda ba su san darajar rayuwarsu ba. Ku Kiristoci kuna so kuma ku zama haka ne? Bai kamata duk abin da za su yi, kuna gani kawunansu ba su haɗu ba fa. Eh, kawunansu ba su haɗu ba. Ku Kirista ku gane mana, kar ku je muƙabalan nan, kashe ku za su yi. Za su sa muku bom a wurin, kar ku je. Na tabbata kashe ku za su yi. Wanne gwamnati ne take goyon bayan Kiristoci a Najeriya? Kuna so ku gaya min cewa gwamnatin jihar Kano ce? To karya ne, ba ta goyon bayan Kiristoci. Kuna so ku ce gwamnatin Bauchi ce? To karya ne, ba ta goyon bayan Kiristoci. Kuna so ku ce gwamnatin Jigawa ne? To karya ne, ba ta son Kiristoci. Kuna so ku ce Sokoto? To Sokoto sun sai da 'yancin su. Kuna so ku ce mun Zamfara? To Zamfara da kansu ma suka sai da 'yancin kansu. Kuna so ku ce Maiduguri ne? To Maiduguri da kansu ne suka sai da 'yancin kansu. Sai ku gaya mu, duk ƙasashen Hausawan nan, kun taɓa ganin ana bala'i a wani gari in ban da ƙasa Hausa?
Kun taɓa gani ana masifa, ana yaƙi, ana kidnappers in ban da ƙasashen Hausa? To sai ku gaya min wane ne adali a gwamnatin, waye adala a ciki? Tunda addinin nan fa su da kansu ba su bar kansu ba, ba su bar kansu ba. Gashi nan da safe su faɗa, da rana su faɗa, tangon ma gashi nan hakki ya fara kama su, sun fara kashe junansu. To dan Allah dan Annabi, Kiristoci, mu kai hankalinmu nesa. Dan girma Allah na roke ku Kiristoci, kar ku je makabilan nan. Sun haɗa baki da gwamnati da jami'an tsaro da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da komai na Najeriya. Burinsu ne kawai su wa Kiristoci shari, kashe ku za su yi. Da Allah kar ku je. Fastoci na, na roke ku, kar ku je. Wannan ko ba girman ku ba ne fastoci na, ba darajar ku bace, ba mutuncin ku ba ne. Ku tsaya kuna kula. Ku ji fa, na ƙara faɗa a wannan videos din, na faɗa a wancan. Ku ji wakan da zan yi. Mala'ika ya yi annabci ya ce ma Hajaratu, za ki haifi ɗa sunansa Ismaila, mutum ne zai kasance mai haku. Sura da aya, zan karanta aya biyu ne ma. Zabura Sura 1 aya 1 ta ce, albarka ta tabbata ga mutumin da baya karɓar shawarar mugaye, ko ya haɗa kai da masu wasa da Allah. Maimakon haka yana jin daɗin karanta shari'ar Allah, yana ta nazarinta dare da rana. Yana kama da itacen da yake a gefen ƙorama, yakan ba da ‘ya'ya a kan kari, ganyensa ba sa yin yaushi, yakan yi nasara a dukkan abin da yake yi. Jos Sura aya 3 kawai. Albarka ta tabbata a cikin Bible, Zabura Sura 1 aya 1 ta ce, albarka ta tabbata ga mutumin da baya karɓar shawarar mugaye, ko kuma ya haɗa kai da masu wasa da Allah, wanda yana jin daɗin karanta shari'ar Allah, yana ta nazarinta dare da rana. Wato ku, bara an gaya muku, an ajiye Bible ɗin. Waɗannan 'yan raina hankalin da kuke ta raina mutane wayo, kuna ga kaman a cikin littafin ku ne kawai aka kawo maganan Allah? Kuna ganin littafin ku ne kawai aka yi magana irin ta hankali a ciki? Baban Chinedu da kake cewa akwai blue film a cikin Bible, amma Bible ɗin irin namu ne. Wato iskancin da ka je ka yi, ka ɓata 'ya'yan jama'a, ka ɓata yaran mutane, shi ne ka zo cikin waɗannan dolaye marasa azanci, marasa wayo. Sai na tuna da maganar Manzo Bulus da ya ce, ya ku Galatiyawa marasa azanci, wa ya ɗauke muku hankali ya kawo muku wata baƙuwar koyaswa? Ka ce littafin da ake karanta akwai blue film a ciki. Ko tsoron Allah ba ka ji, ka yi jangongon da baki kamar na jaɓa. Duk tantar batetin da iskancin da ka sheƙe bai maka kyau ba, a baka samu abin da kake so ba, sai ka zo ka cakuni addinin Christianity, sannan za ka samu dukan duniya. Baban Chinedu, ka ji tsoron Allah, ka kuma ji tsoron makomarka. Ga wani sharri ma da kunyi kunyi da kai da wannan Sheikh Sani Isan Isa na Abuja, kunyi kunyi ku kawo rikicin, a yi muku iskancin, a yi ko isgilancin, ai ba a yi ba. Yanzu na ji kana wani shari wai cewar gidanka na Abuja wai baka iya kwanciya. A tunaninka Kiristoci ba su san abin da suke ba da za su hana kwanciya gidanka? Ai mu dan ka yi isgilanci wa addinin mu, ba mu kaiwa ba, Ubangijin da ya halicce ka shi ka taba. Ko ku an gaya maka mu halin jakin daji muke da shi irin na malamanku, da dan ka zagi littafin mu ko kuma dan ka zagi sunan Annabi Isa wai mu mu kashe ka? Ƙarya ne. Allah da kansa zai ɗauka wa kansa fansa. Mu ba ma taya Allah yaƙi. Shi da kansa, in dai da gaske ne shi ɗin Allah ne, kai da zaka ga ƙarshen ka, shi da kansa zai hukunta ka, ba mu ba. Addinin ƙarya, addinin ƙarya, addinin rashin gaskiya shine ake ɗaukar wa Allah mataki, amma mu ba za mu iya ɗaukar wa Ubangijin da ya halicce mataki ba. Ok, idan har da gaske ne wai dan ka ɓata littafi mai tsarki ne wai za a zo a kashe ka, to bara ka ji, ina son gaya maka, babu kiristan da zai maka haka, domin mu Kiristoci ba mahaukata ba ne. Don mu Kiristoci ba ma ɗaukan doka wai dan ka taɓa Ubangijin da ya halicce mu. Shi da kansa, idan har shi Allah ne, zai ceci kansa.
Ka taba ganin, okay, lokacin da Ubangiji yake halittar sama da ƙasa, akwai uban da ya ba shawara? Akwai wanda ya shawara da shi? To ba wanda ya ba shawara. Tun kana cikin cikin mahaifiyarka, tun kafin a haifi mahaifiyarka, Ubangiji yana nan. Kuma shi i kansa ba wanda ya yi shi. Kuma shi i wannan magana da ka zo ka ce akwai blueprint a ciki, to sai ka gaya min wani daƙiƙi ne zai taya Ubangijin da ya halicce shi faɗa? Sai dai ku masu hali irin na jakin jeji, don halinku ne gaba da kowa, halin kuma kowa gaba da ku.